علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصير. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصير. والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. لقد أنزلنا آيات بينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alam tara ta'lam wai ka san anna Ubangiji tabaraka wa ta'ala yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ard. Idan ɗan adam ya ƙi tsarkake Allah da yi masa tasbihi, wanda ya ƙi girmama Allah, ya ƙi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi, to ya sani cewa man fis samawati, wanda ke sammai bakwai wal ardi da ƙasa, yusabbihu lahu, suna tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Halittar da ke sammai bakwai da halittar da ke ƙasai bakwai suna yi wa Allah tasbihi, wa ɗairu da tsuntsaye, jam'u da'irin bainas samai wal ardi. In kaga tsuntsu ya tashi ya buɗe fuffuke yana bugawa, yana bugawa, yana bugawa, ya sama, motsa fuka-fukan tsuntsu lokacin da yake tafiya tasbihi. To kuma idan kana so ka ce motsa fuffuken tsuntsu shi ne tafiya, in ya ga dama kuma safa sai ya miƙar da su, ko ba zai wani ba. Yana bubbuga su, in ya ga dama sai ka samu tsuntsun da zai kai awa guda ko fiye da awa guda fuffuke shi na buɗe ba ko motsi bai yi, ko ba zai ba. Na san duka mun sha ganin wannan. To ba wannan ba, idan in ya bubbuga fuffuke ya tafi ko ya miƙar da fuffuken, in ya ga dama kuma sai ya dunkule ya zama kamar hoge, ko ba zai ba. To duk tasbihi yake wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum kan alima Allah salatu wa tasbihu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san tsarkakewa da suke mishi, ya san tasbihin da suke musu. Wallahu alim, Allah wa sani mai ma qalu da abin da suke aikata. Fi taglibul aqil, rinjayar Allah, rinjayar da mai hankali shi ke yin tasbihi, mai hankali shi ya san ya tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan mai hankali hankalinsa ya kasa gano Allah, to sai a sa wanda alamu bai da hankali sai ya gano Allah, yayi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi. Wala la mulku samawati, mallakar sammai bakwai na Allah ne, kaza ilin madar taskokin ruwa ila wa riziki da arziki wannan ba su da tsirai. Wa ila Allah al-masir, kuma dukan Allah ne da marmi. Alam tara ta'ala ka san Allah, lalle Ubangiji yurji sahaba, yana koro girgije, yana kora ya so ƙoƙarin a hankali. Za ka girgije yana tafiya cikin nutsuwa a hankali, ba gada-gada, ba wani hayaniya, yana tafar da a hankali. Wannan girgije ya zo, wannan girgije ya zo, wannan ya zo su haɗu, wannan ya zo su haɗu. Sun mai yanzu bai da sannan ya tara tsakanin girgije da girgije. Idan kun ƙi zuwa masallaci, Wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, a ku yi da'ira, ku yi zikiri, to zai ga girgije wannan ya yi ko daga can, wannan ya yi ko, wannan ya yi ko, sai zo su haɗu su yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi. In ɗan adam ya iya haɗuwa, to giragizai za su haɗu su yi tasbihi wa Allah, a tara su kuma su zama haɗaɗɗu, sun mai wannan bai sannan a ya jibintar da tsakaninsu da zaɓi ila labari bai da an ila mutafarriqati kiɗatan wahida, yankoki daban-daban na giragizai sai su koma girgije hadiri guda ɗaya. Sun mai jala makama, sannan sai ya sanya suna akan faru ko kabari. Fatar alwadaka, sai ka ga alwadaka almadar ruwa ya zuri yana hutuwa min kilahi daga ƙofofin giragizan. Wannan zulmin sama'i biyan jibali fiya, yana saukar da ruwa min sama'i daga sama. Min zahir jibali fiya bisa bandin ya na min albarki. Wa yanzulu min sama'i, Allah Tabaraka wa ta'ala yana saukarwa daga sama min jibali daga duwar fiya, zai ga girgije ya haɗu, alamun ruwa ya zo a gurin da ruwan yake fitowa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fito da dutse, sai ya ga dutse, dutse ya zo ya fara wurgi ƙasa, wani dutsen ya same ka ya halaka ɗan adam, wani dutsen ya je ya samu bishiya ya ɓargace reshen ta ya watsa, tsawa kenan ko, ya daki bishiya ya fasa ta ya kuma shiga ƙasa ya lami ya wuce ƙasa. Fatarar min balin, sai ga min balin babu ya sibi min man sha, sai Allah Tabaraka wa ta'ala samar da zuwa ga wanda ya so, wa yasrufu amma sha, ya juyar da shi ga wanda ya so. In tsawa ta sauko, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddarta ta faɗi akan wanda ya so ta halaka shi. Sai ga kuna tare, tsawa ta buge wancan ya waɗi ya rasu, tsawa ta tsallake wancan ya rayu. Ina ganin Allah shi kan malam namu malam kai da ayaka aka yi ko almajirin shi, tsawa ya buge wannan, tsawa kuma ya kyala wannan, bai si bi ga mane shi. Ina ga abin da ya faru da mu kenan lokacin. Eh, goyen ne, eh, aka kashe goyen shi kuma ya tattara shi. To kaga a bayan ta goyen yake, a bayan ta goyen yake, tsawon ya kashe goyen, ita kuma ta rayu. Kaga akwai sibi bayan man sha waye su ruku an manya sha. Ya kadu sana baki hasken walƙiyar, hasken wannan tsawon idan ya haska sana barki, hasken fitilar da yake fitowa daga cikin girgija ya tsirin bil absar, kamar ya tafi daga duniya. Idan kana tafiya, in ya haska gwal gwal ya haska, dole sai ka tsaya ne gaba, za ka iya gani ba sam sam. Yanzu dan Allah ɗan adam, in ba din taurin kai irin da ɗan adam ba, da Allah ya ga dama wannan hasken da ya haska kaga ba ka ganin hanya dan ƙarfin shi, don Allah ya tsaye da hasken haka ba. Allah ya tsaye da hasken a duniya gaba ɗaya, wani me zai iya tabbata a duniya? Ba wanda zai iya tabbata, ko mai watsewa zai. Don wannan tsawon yakan kai ga ma hatta injin da ke ba da wuta, injinan da suke ba da wutar lantarki, in suka samu matsala ba da irin wannan hasken, wani ma yakan yi bindiga. So da haka in aka ce zuwa hasken ya tsaya, to ina maganar hasken mota, ina maganar hasken rana ma, wannan hasken ya fi ƙarfin shi. Don ko da rana ne aka haske wannan hasken, sai ka ga ƙarfin rana. To da haka ɗan adam ya gane Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya tafi da shi da kowane irin tsari. Yukallibu Allahu al-layla wan nahar, Allah yana juya dare da rana, ya ci bi kullum madan babal da muna cikin rana, an jima kaɗan sai ga an tafi da wannan ranar da muke ciki, dare kuma ya zo. Inna fi zalika taqlib, wannan jujjuyawa, dare ya zo yayi abin da zai na awoyinsa ya tafi, rana ta zo ta tsaya makwafinsa. In rana ta zo, ita ma ta yi abin da za ta yi, zuwa can an jima dare ya zo. Wannan jujjuyawa, dare ya zo, rana ya tafi, rana ya zo, wannan ya tafi da wannan. Dan uwa da ibratan abin lura ne da kullu lamsar, amma ga masu hankali. Lamsar mai hankali, wanda hankalinsa ta biya ta kalla ta fahimta. Ya samu basair ala qudratillahi ta'ala.
Ma abota da kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu khalaqa kulli dabba. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicci kowane dabba, dabbatin haiwan me ma daga ruwan mani. Duk kowane dabba, daga mu ɗan adam zuwa kusa shanu, awaki, raƙuma, dabbobi dai duka, jimlar dabbobi Allah Tabaraka wa ta'ala ce su ne daga ruwan namiji da mace. Ruwan da ke fita daga cikin saniya, daga cikin sa ya tafi zuwa ga saniya, shi ke haɗawa a samu ɗan ɗan sa ya barbari sanuwa. Ruwan da zai fita daga ciki shi je ya haɗu da ruwan saniya, daga wannan ne Allah zai sarrafa a samu ɗan maraƙi. Ruwan da zai fita daga jikin namiji ya tafi zuwa ya haɗu da ruwan da ke jikin mace, daga nan ne ake samun yaro ɗan jariri har ya zama babban mutum shi ma da zai fita irin wannan ruwan, ko jaririya da za ta fita irin wancan ruwan. Duk waɗannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna mana ne kalu kulli dabbatin min ma'i, daga ruwan mani, fa minhum man yamshi ala badani. Dabbobin kuma kala kala wanda suke fitar da irin wannan nauyi. Dan uwa, ko da tsuntsu ne da tsuntsuwa, ko tsuntsu da tsuntsuwa, misali zakara da kaza. Idan zakara ya barbari kaza, zai iya ba da abin da zai bayar na fahimtar halitta. In kwai ne ma ka fito daga cikin kwan, za ka fito daga cikinsa, wannan kwan daga maniyin zakarar ne da maniyin ita ka sai ya fita, sai a samu ɗa. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin dabbobin akwai manyan shi ala batni, wanda ke tafiya da ciki, kala ya ta kamar macijiya, ita da ciki take tafiya, tana jan cikin ta, haka za ta nema wa kanta hanya, haka za ta nema wa kanta mafita. A hakan kai da kake da ƙafafuwan da kun yi ido biyu da ita, za ka fara neman mafaka. Kuna ido biyu kaga ta nufo ka, ga ka da ƙafafuwan, amma dole ƙafar naka za ka sa ka ware a guje, kuma ka haɗa da hannaye masu taimaka maka wajen gudu. Dole da ciki kuma take tafiya. Wani hawa da sauran ƙwari wanda suke tafiya da ciki. Wa minhum man yamshi ala rijlai, akwai wanda ke tafiya da ƙafafuwa biyu, kamar mutum ɗan adam da ƙafa biyu ke tafiya, wa ɗaya tsuntsu da ƙafa biyu yake tafiya. Saboda haka ashe halittar da Allah ya maka ya yi waɗansu tsuntsaye irin ka. In kana ganin ka kyakkyawan mai hankali, yanzu ka ga hankaka shi ma zane yake ci, an man zane, an gyara mar gashinsa. Kai na ka gashi ma kwana biyu riga ne, gobe ta mutu ka canza, shi ko nashi riga ba canza ba ruwan shi da sayan riga, tana nan kullum, ko ruwa ya ji kashin ya bubbuge rigar shi lafiya lau. Na ka rigar ko yau a canza, gobe a canza. Dan uwa, in kana tafiya ma ka shiga daji ka ga wani tsuntsun, wallahi sai ka tsaya ka kalle shi yadda Allah ya gyara shi mara wadansu zane, aka yi masa design mai kyau, design mai kyau aka yi a jikinsa. Ƙafan ka biyu, nashi ma shi ma biyu, ƙafan ka biyu, nashi biyu. Kana numfashi, yana numfashi, kana ci, yana ci, kana neman abu yadda za ka samu abinci, shi ma yana nema, yana cin halas, kai kuma ba sai da ta kawo wata ran kalli da halas ɗin, wata ran kuma a bugu da kamu kamu, a ci halas, a ci gashi nan dai. So da ka shi ɗan adam in ka da ka kalla, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarawa halittu nau'i na rayuwa daban-daban. Wa minhum, akwai daga cikin dabbobi mai yamshi ala arba'i, wani kuma za ka ga kafafun shi kalbaha'im, awaki, shanu, awaki, shanu, raƙuma, ga sanan dai su zakuna, su abubuwan da ga sanan dabbobin daji dai masu jigin. Ya kalli kullahu ma ya sha. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke halittar abin da ya so. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ya kan dukan komai. Duk wannan lissafin da muka yi, in ka tsaya ka kalli irin adadin yawan ɗan adam, ka kalli adadin ɗan adam. Yanzu kawai dubu masallacin nan, kamar mun tsuntsuro daga ƙasa ko mun faɗo daga sama. Amma in ka ta ƙara gaba, mutanen da ke unguwan kawai, da ka fita waje sai ga ashe mu ba ma san muna ga mutane nan turmutsa, da ka shiga gari yaya, da ka wuce ka tafi wani gari, Ka je ka shiga wancan gari, ka shiga wannan gari, za ka ɗan adam ne gashi nan jingim. To da Allah ka je ka ga tarin shanu, su ma kaɗan ne. Sai ga su ma halittar nasu ba kaɗan ba ne. In ka je ka ga awaki, su ma ba kaɗan ba ne. In ka je ka ga daji dabbobi, su ma ba kaɗan ba ne. Idan ka zo ka kalli ƙasa kuma duk wannan, in ka kalli kiyashi, rundunar kiyashi, kiyasoshi ne za mu ce kuma su ma ka ga rundunarsu ya kaɗan ne, su ma ba kaɗan ba ne. Kuma yadda abin zai ba ka sha'awa, duk Allah Tabaraka wa ta'ala la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Duk cikin waɗannan ba ɗaya da zai koya wa Allah. Ko akwai wanda Allah bai san da shi? Da akwai wanda Allah bai san da shi ba, da ba yi shi ba. Ko ba a yi shi ba ma ya san da shi. Wanda ke cikin babu ma Allah ya san da shi. Yanzu duk yawan mun nan mun yadda Allah ya san da mu. To wanda kuma za su zo ta tsatsan mu ba, su ai ba su zo ba, amma Allah bai san da su ba, ya san da su. Wannan sarkin wanda yake da irin wannan girman da matsayin na sanin komai da kowa da komai, na ciyar da komai da kowa da komai, kana nema, shanu na nema, kurure na nema, dabbobi na nema, kowa yana nema a wajen wa? A wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko shi shi kadai. Wannan sarki ya isa, ya isa, ya kai a bishi. Girman ikonka da matsayin ka, Allah ka gafarta mana. To duk wannan fannin samu da ne ba mu je ruwa ba. In ka je ka fada ruwa, ka fada wajen su kifi, kada, tsari da sauran abu da ba za mu iya abin nan ba, su kuɗau, an san kuɗau ai, za a gan su zurfin a ruwa. Ita ma wata runduna ce wacce suna da rundunansu, Allah ya san adadinsu, su ma mabiyansu sun san danginsu, sun san kansu. In ka ji ma a nan duniya ma, in ka shiga ƙasa su kuɗau. Su kuɗau ko? Ya yi ƙila wani a gurin zai ce mene ne kuɗau? To sai ka tambaya dai in ka kana kallon a wata duniya, waɗansu ‘yan abubuwa ne da suke ɓuya a ƙasa. In ka je gindin bishiya za a ga an ɗan yi kwari haka, ina ga ita ne kurkudu ne a ciki. Ga kuɗau ga kurkudu, duk Allah Tabaraka wa ta'ala bai manta da su. Kuma kowanne akwai namiji akwai mace. Idan ka je ruwa, halittar da ke cikin ruwa, nau'o'i da dangogin halittar da ke cikin ruwa, in ka haɗa mu mutanen da shanu da dabbobi da kiyashin da ruwan duk sun ninka, duk sun fi ƙarfin su. Ɗan uwa, dole ne ka yarda cewa Allah ya kai ya isa a bi, ka yarda cewa in baka bi Allah ba, ba za ka cutar da shi. Duk wannan tarin halittar, idan kai ka bin Allah, su sun bi Allah, su suna bin Allah. Duk wannan ma mun tsallake, ba a yi maganar bishiyoyi ba, bishiyoyi da suke kakkafe a gonaki da dazuzzuka, da wanda za ku saro ku yi amfanin ku da wanda za ku bari. In duk ma aka yi ta sare ce ka je wani gurin kana kai daji ya yi nisa, in ka je wani gurin kuma sai ka ce me ma aka yi da maza. Bishiyoyi na nan ba abin da muka iya yi musu. Dan ɗan adam, ƙasa inda take shimfiɗe, ruwa shi ne ya kwashi kusan kashi biyu. Inda ɗan adam yake raye ɗan wuri ne ɗan ƙanƙani kaɗan. Kuma inda ɗan adam yake raye, dazuzzukan da babu kowa sun fi garuruwan da suke da kowa. To in ka je bishiyoyi ga sanan ko to da ka ɗan ƙara gaba ɗan uwa, ciyayi kuma ciyayi su ƙiri-ƙiri, su gadagi, su yaɗiya, su ko ɗan ƙaramin mana. Za mu iya lissafa su ma duk suna cikin nau'in makhlukat na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duk suna cikin nau'in waɗanda suke bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe wannan Ubangiji ɗan adam ya kamata ya shafa wa kansa ruwa. Mai saba wa Allah ya shafa wa kansa ruwa, Allah yana da bayi jini. In kai sana'ar ka ne ka hallaka wani, to kai ta hallaka wa mai ka hallaka. Ka ɗan taɓa abin da ka taɓa ne kuma sai ka koma ka dawo cikin azaba khalidi ne fiya abada. Domin wallahi duk wanda zai kashe ɗan adam, wanda duk ya ɗauki ran ɗan adam, man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannam. Kuma khalidan fiya, wanda ya mutu yana sana'ar kisan kai, in ya je lahira khalidan fiya zai dawwama ne a wutar jahannam. Kuma wa gariballahu alai, Allah ya yi fushi da shi.
Mai kisan mutane Allah ya fushi da shi. Wala ana Allah ya tsine wa mai kisan mutane. Ko kuma mutanen me za ku yi kuma? A ba ku tsine mishi ba? Allah ya tsine mishi kuma. Allah ya tsine mishi kuma mun tsine mishi sa shanu sun tsine mishi, raƙuma sun tsine mishi, ƙasa ta tsine mishi, itatuwa sun tsine mishi, namun daji sun tsine mishi, dabbobin ruwa duk sun tsine mishi. Wala ana wa adda lahu mene azaban nalima. Ba ka ɗan uwa ɗan adam, kar ka yadda ka sa kanka wajen kisan bayan Allah. Wannan mummunan sana'a ce. Ko wani ne ya ja ka dan kai wannan aiki, bari in tabbatar maka wani aiki ne, ai zai mana wasa ba. So da haka ba wani guri ne wanda za ka rayu a cikin duniya ka zo ka dawo. Dawo a duniya ba shi ne. Ba za ka dawo. Lau kanat dunya tadumu li ahliha da kana rasulullahi ayyahu baqiya. In akwai wanda za a bari dan amfanin sa da Annabi Muhammad. Wallahi yan uwa, in kana da wani wanda kake magana da shi, ka ji yana sana'an sace-sace, kamar ka shi sata ba za ta yi shi komai ba. Duk ka gama sata ka ci haƙoƙin mutane kuma ka bar duniya, alƙiyama ta tashi kuma baka da mafita. Ina fatan a lura da irin waɗannan abubuwa. Ina ana ganewa? In kana da ɗan uwa sata yake, wallahi ka bai shawara ya bari. In kana da ɗan uwa zina yake, ka bai shawara ya bari. In kana da ɗan uwa yana aikata wani abu wanda shari'a ba ta yarda da wannan abu ba, to ka bai shawara ya bari. Saboda duk irin waɗannan abubuwan ba sa ma koma kan kowa sai wala ya tuku bakar sayyu billahi ahad. In ka kulla mutum makirci, ka kulla mutum sharri, ka kulla masa wani abu, to wannan abu ba zai dawoma akan wannan wanda kai wa ba, zai dawo kanka. Kanka zai dawo. Ka kashe mutum. Shi kenan, shi ya mutu ya huta ko. Shi ya zauna duk abubuwa da ya aikata na zunubai a rayuwar shi ya dawo kanka. In ya tashi ranar alkiyama, lokacin da rayuwa za ta zama ita ce mai tsayi, mai dorewa, rayuwar lahira, rayuwar alkiyama. To ranar shi ya zauna lafiya, kai kuma daga nan ne ka fara faɗawa cikin bala'i, a nan ka fara shiga bala'i. Za a ceci kowa, amma wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, duk ceton da manzon Allah zai yi ba zai ceci mai kisa kai ba. Ba Annabi Muhammadu, babu mai kisa kai. Duk za ka kowa an cece shi amma banda kai. Dan duk zunubi kila za a samu mafita a kan shi, amma wani ya kashe wani, Allah bai yarda daga kai kafa akan wannan ba. Dan mai kisan kai ya daina sallah, ya daina kalmar shahada, ya daina zakka, ya daina haji, dan duk waɗannan abubuwa ba za su amfane shi ba. Ko ya yi su ba mansura. Ashe ya kamata muna kira ga wanda suke da irin wannan sana'o'i, an yi irin a baya da yawa sun wuce. Kuma da suka wuce ba su wuce cikin daɗi ba. Idan kana gadara ɗan uwa kisan kai, ina na bari kan da Annabi Ibrahim ya zo ya tada da mutu. Ya ce shi Allah ne ya aiko shi. Sai ya ce Ibrahim, wai waye Allah nan naka? Sai ya ce Ubangiji na shine allazi yuhyi wa yumiit, wanda yake rayawa ya kashe. Ya ce Ubangiji ka ya ce irin mu ɗaya da shi. Ubangijin ka shine yuhyi wa yumiit, mai rayawa mai kashewa. Ya ce irin mu ɗaya. Ya ce a kai ma ya ce ƙwarai ko bari da gani. Sai ya sa aka kira mishi mutane guda biyu. Sai ya sa takwabi da kai shi ya sare wuyan ɗaya. Ya buge buge ya mutu, sai ya ce wa ɗayan ya ce wai yuhyi je ka, wai yumiitu tsallaka. Sai ya ce to, ya ce wannan ban in na shiga na wata na zai ƙarar da mutane. Allazi yumiitu sai ka ce kai ne kuma ƙwarai kuwa ka san abin da bai fahimta ba, waye waɗannan mutanen da ya kashe? Ubangijin Ibrahim shi ya waɗannan mutane ya zo ya kashe ɗaya ya ce ya ba ɗaya. To sai Annabi Ibrahim bai kawo wannan misalin ba dan za su yi ta rigima. Sai ya ce to ni na Ubangiji. Nawa Ubangiji ya ci bi shamsu min al-mashriq. Kullum gari ya waye za in ga rana ta fito ta gaba, to na Ubangiji ne ya fito da ita. Fati biya min al-maghrib, ka kullo da naka ta yau. Dan ina ga yayi ta ayi ta ta kare. Ni nawa Ubangiji kullum zai fito da rana ta gaba.
Amma yanzu tun da kai irin kuɗe ne da na Ubangiji, to ka fito da naka ta yamma. Fa ku hitar da ka fara. Daga nan kafiri Namaruzu sai shiga inda inda. Sai shiga kama kame. Akwai yadda za a yi sihiri a fito da rana ta gaba? Akwai ta wani wayo da zai iya fito da rana ta gaba? Ɗan uwa, in aka ce Allah Allah, sallama ka yarda Allah shi kaɗai. In ya ce a yi ka yi, in ya ce a bari ka bari. Lamaru za ka yi gada yake ta kashe mutane. Rana ina Lamaru? Bayan yanzu ya koma zuwa ina? Zuwa ga azaban Allah. Kai, Namaruzu dai isuwarsa bayan kashe mutane da yake, sai da aka wayi gari Namaruzu ya gina aljanna a duniya. Da Allah ya ba da siffan aljanna ya ta faɗa aljanna, sai ya ce, ya wannan Allah irin mu ɗaya. Bari ni ma ka gani. Sai ya tashi ma ya nemi fili tatil, ya duk abin da aka faɗa na aljanna, ya haƙa ruwa mai gudu, ya tsara bishiyoyi masu ‘ya'ya sama da ƙasa, ya tsara ‘yan mata da abubuwa da iri, ya yi tsari wadda in ka zo ka gani yadda kake jin labarin aljanna nan ta jarimin tatiyar ne wanda ƙorami ke gudu ƙarƙashi ko wani kaje da maruzu shi ma ta jarimin tatiyar da hannu. Amma kalidi ne biya inda suke da bambanci kenan. Na Allah kalidi ne biya abadan, Allah ka ba mu iko mu shiga. Lamaruzu ya nemo yara mata a duniya, duk inda wata yarinya kyakkyawa take, ya haɗo dubban yara mata, dubbai ya zuba su a aljanna. Dubbai ya kawo abubuwa na ban mamaki, zinare, azurfa, gwal, ƙasan da za a taka gaba ɗaya na zinare. Ya ƙauran zinare, komi zinare, kuma ƙofar aljannan irin yanzu yadda aka fara samu, kaga tun duniya tana nan a ƴar ƙauye, shi da maru ɗan bariki. Ƙofar gate ɗin shiga aljannarsa amfani yake da jinin ɗan adam. Da ka dosa kawai sai ya buɗe. Tun a wancan lokacin. Da ka gama sai ya haɗe. Duk inda ka je gini ne, bene, in ka je nan sai ga shi benaye ne, hawa biyu, sai ga can hawa uku, hawa huɗu, hawa, hawa, har zuwa hawa 100. Haka ya tsara aljanna. Abin duk da za ka ji labari aljanna da Allah ya yi, to sai ga da huɗu ya kawo irin shi a aljanna shi. Amma kafin ya je ya shiga, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buge shi ya karɓi kwanan. Allah ya mutu. Kaga wannan Allah ya mutu, ba Allah ya mutu. Ko kai kai mutuwa ka ba ta zo wajen ka. To da yake shi yayi ka yayi mutuwa, dole ta zo ta buge kan aje yanzu. So da haka da mutu ya zo ya mutu. Dan uwa, idan kana gadara Allah ya baka dama ne na mulki. Wallahi duk duniya Namaruzu ba inda aka rage wa Namaruzu ko ɗaki ɗaya. To da haka shugaban ƙasar Amerika yanzu ma neman kwacen kan shi yake da ƙuri'a. Wawa aiki da ƙuri'a, ko ƙuri'a ta kawo shi ko ya faɗi. Wace ƙuri'a ne za ta kada namu Allah? Wace ƙuri'a ne dama ta ɗora shi? So da haka bai buƙatar jirkita ko kuma canjin lokaci. Mu ma ba mu buƙatar canji, shi ɗin ya mana. Allah ka mana, babu buƙatar wani. Ko akwai mai neman wani? To idan shugaban Amerika ya yi shugabanci ya mutu, George Washington ya mutu, wane ne ya mutu, shugaban ƙasar Rasha ya mutu, Germany ya mutu, na yanzu sun tsufa, an cire, an canza, balle wani shugaban Najeriya. Wa ke magana? So da haka dole ne kana shugabanci ka lura da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala kai ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah na kiyaye jinanan mutane. Wallahi in mulki ne ke yaudarar kuka kasa ƙoƙari ku tsaye da waɗannan balawai, za ku bar mulki. Yanzu ina babban bawan Allah sai kai, sai kai Malam Buhari. Eh? A lokacin ban na ce insha Allah za ce wannan malamin keke ɗan wuta ne. Amma yanzu ba insha Allah sai ku ce amin ko ciki magai. Daidai da insha Allah a wancan lokacin zai yi mana. Ba ma yanzu duk abin da za mu yi ba a duniya ma ba ta taɓa ɗaukar mutumin da ƙasa ta taru shi kaɗai take so a mulki kamar Malam Muhammadu Buhari akwai. To yanzu shi ke kujera?
Ina ci ya tafi. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk kashe-kashen nan da aka yi a lokacin sa ana bin shi bashi. Yana nan akan shi, Allah zai tambaye shi. Ba da ya sauka ba, amma ai shi ce zai iya. Duk wanda ya ce zai haɗe gatari, saka mushi motar mu ga yadda za a yi. So da haka yanzu duk mutanen da suka mutu, duk mutanen da suka ji yunwa, duk mutanen da aka ƙwace wa dukiya, duk mutanen da aka cuta a lokacin da yake da kudurar ya hana bai hana ba, wannan abun duk da yanzu ya sauka, abun nan aka yi. Wallahi na aka yi. Na sha faɗa muku a kujerar mulki musiba ne. Mai mulki abun tausayi. Kar ka damu da sai ka tsine ma mai mulki. Yi mishi addu'a. An ce sabon riga an raba da kaya. Ka masa addu'an Allah raba. Musibar da ke gaban shi na kiyaye jinanan mutane da dukiyoyinsu wallahi ta ishi. Ina tabbatar muku a yanzu kuma Bolan Tinubu ko Ahmadu Bolan Tinubu ko to shi ma ya shirya abin da ake yi yanzu. Yaranmu da aka kwashi su 280 da wani abu a makaranta yana wuyan Uba Sani da Tinubu, yana wuyan su. Su za a tambaya. Wannan duniya tana kallon abin da muke, ba wai nan ne kawai muke magana.
Allah ya saka. Allah ya biya.
Ko nan sun gani ko kuma yi magana sun gani.
Gaskiya ne.
Wa ma'ana rasulu shi ya kamata ma malaman Najeriya ba duk batan kai ba. Ya kamata kowa ya tsaya inda yake ne, mu duka mu ga mun taimaki al'ummar mun ma'azantar da su daidai da abin da Allah ya ce. Mu daina tunanin a ga girman mu. Amma mafi yawan malami ya zauna a kujera kawai so yake a fahimci ya iya juya baki, a fahimci balagarsa da tasarifinsa, ƙwarewarsa a mantiki, ƙwarewarsa a hadisi, to ka samu ka kuma a imani. Ka kware a Alƙur'ani, ka kware a hadisi, ka kware a tasarifi, mantiki, a nuri, ka kasa a imani. Me amfani wannan? Halin da muke ciki yanzu ba maganar malam wani ya kowa da ba ne. Yaya za a yi a ganar da mutane haɗarurrukan da ke tunkara da halin da muke ciki a ƙasar? Yaya za a yi mu zauna mu tattaro hankalin mutanen garinmu mu koma mu ba Allah don Allah ya sassauta mana? Wanda shi ne yanzu abin da ke gaban mu. Waɗannan abubuwan da wani ya kowa da ba shi ne ba. Wani ya kowa da wani inna akramakum inda Allah waye. Mai tsoron Allah, ina don Allah da ruwayar ka ko rigar ka ko tarin dukiyar ka. Faɗin mulki irin na Lamaruzu ɗan kankana ya kai ga duk duniya ba maganar ƙasa kaza ƙasa kaza ƙasa kaza kamar yanzu. A'a, duk duniyar gaba ɗaya tana ƙarƙashin tasarifin sa. Duniyar kaf Lamaruzu. Bai na yake? Da ya ta kashe mutane ta abin da ya ga dama, ina yake? A lokacin waye aka aiko masa? Annabi Ibrahim ko? Ko ba Annabi Ibrahim ko? To kuma yanzu don Allah shi wancan ɗan iska ne, tsinanne ne da ananne ne, ɗan wuta ne. Ko to yanzu kuma ga wani babban bawan Allah ɗan Najeriya. Wanda yanzu haka wallahi yana cikin jin daɗi da kwanciya lafiya, kwanta lafiya sai Ibrahim, baban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Yi kwanciyar ka lafiya, kwanta lumi. Allah ƙara kwantar da Ibrahim lafiya.
Amin.
Ƙara mishi matsayi.
Amin.
Annabi Ibrahim duk addinin duniya kowa yakan alfahari shi mai addinin Annabi Ibrahim. Adalci, kula, kaucewa shirka, abubuwa duka-duka, ƙanin babansa wanda duniya take cewa babansa ne. Amma ƙanin baban ne a fahimtar ƙanin baban ne ya har gunki ya tura masa ya je yi talla. Ya tashi ya zaga gari. Ga wani Allah wanda wani bawa ya sassaƙa, ga wani Allah da baya motsi, ko akwai mai sayan Allah da in ka aje kai za ka dawo ka ɗauke shi? Ko da mai sayan Allah da bai biyan buƙatar safe bare na rana bare na dare? Ko akwai mai sayan Allah da da za ka duke shi ba zai iya rabawa ba? Da za ka koɗa Allah da mani. Ina ga sai ya dinga ya zafi. Annabi Ibrahim ya ta kushe Allah. Ya dawo duk rigimar nan da suka yi, Ibrahim ya zo ya bauta wa Annabi Ibrahim ya zo ya bi Allah. Annabi Ibrahim ya haifi wanda suka bi Allah. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya haifi annabawa iri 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 har ya kai gaba ya haifi wani annabin da ake ce masa Karimu bin Karimu bin Karimu bin Karimu Yusuf. To da Karimu bin Karim da Karimu bin Karimu bin Karim da Ibrahim ina suke?
Duk sun mutu. In kana gadarin iyali na murdu yau, in kana gadarin kirki ne Annabi Ibrahim yau, in kana gadarin kyau ne da kwalisa, dan kwalisa, kyakkyawan bawan Allah wanda rabin kyan mutanen duniya aka dora masa, Annabi Yusuf ya mutu. Ya mutu. Idan kana jin jari ne da tarin dukiya na zinare, jan zinaren da ba a san iyakan shi ba, ba wai kuɗin Amerika tarkacen banza ko yan ko fal ko kaza ba, balle yayi kuɗin Najeriya ba. A'a, zinare, a tara zinare a ga wannan mai kuɗi ne, ina karo. Ya mutu. Duk kasuwancin da za ka yi, duk irin abin da za ka yi, idan kana gadaran yawon wa'azi ne, dan uban yawon maulidi, yau kana can, gobe wa'azi, gobe wa'azi, jibi wa'azi, jibi wa'azi, jibi wa'azi, ina Zulkarnaini wanda zai wa'azi a bangon gaba, bangon kurewan bangon gaba, ya je ya samu halittar da ke gurin ana ce musu zanju zanju a bangon gaba, ya je ya musu wa'azi ya haɗa su da Allah, ya koma bangon yamma inda rana take faɗa, ya je ya samu banju su ma ya musu wa'azi, ya dawo ya kwana gida. Ina ga ya gargaza ka a yawan wa'azi ko duk iyaka yawan wa'azi ka. Ga gwanin wa'azi ya yi a bangon gabar, ya yi a bangon yamma, ya dawo gida ya kwana, ya mutu. Duk ka gama yawan wa'azin da ka tafi lahira. Duk ka gama iskancin da duk kashe mutanen da haɗa gwaramin a kashewa ne, a haɗa gwaramin a kashewa ne. ‘Yan uwa mu yi haƙuri, wallahi mai kirki ya mutu, mutumin banza ya mutu, na da su mutu, na yanzu ma za su mutu.
Allah saka.
Ka ce duk abin da za ka yi kai.
Gaskiya ne.
Duk abin da za ka yi kai za ka wuce. Wanda Allah ya kaddata zai rayu zai rayu. Wanda Allah ya kaddata zai je aljanna zai je. Allah ya kan malam kadar. Malam kadar ya ce dab. Na ai mun muka je lahira ba duk wanda ya mutu a wannan zamanin ba ya sani. Wai zamanin Buhari na da. Tun wancan zamanin da Buhari ya ce wallahi duk wanda ya mutu a zamanin Buhari an gama mai hisabi. Allah ya da yanzu da ka zo da yanzu za ka yi sabon. Da yanzu da za ka yi zabi malam kadar. Mulkin Buhari wancan fa. Amma ɗan rawi yake cewa ai wanda ya mutu a wannan zamanin da ka je ka ce an yi a zamanin Buhari da za a ce to wuce. Wancan mulki ba na yanzu ba.
Akram kallahu.
Ba wannan mulkin da ya wuce ba. Yanzu kai mutanen da su ko yanzu za su iya rayuwa? Wallahi ba za su iya rayuwa. Wallahi wani dattijan gidan kunan da ya wuce zai zo ya ga inda ba ba zumunci sai ya haɗa ne. Ya zo ya gaba mai bugu, uban ma ya koma ne ya zama uban to nan agwagwa dole ya zura ido. Ya'ya ma ba su ballanta na wani ba tarkacen banza. Uwa, wallahi dole mu dawo mu shiga cikin tete. Mutanen Najeriya dole mu nutsu. Wallahi mutumin da ya sa kan shi a irin waɗannan munanan abubuwan, wallahi ina ba shi shawara ya bai. Babu alheri a ciki. Kwanakin ka kaɗan ne za ka wuce. In ka wuce shi ke ayyukan da kai kuma ba za su wuce ba, su suna nan ayyuka. Za ka wanzar da su gare ka kuma dole za a zo a yi maka hisabi a kansu. Allah ka ƙarfafa zuciyar zuwa ga tuba a gare ka. Allah ka daidaita lamuran Allah al'ummar Annabi Muhammad. Ya bar duniya Allah yana gaya maka ummati ummati ummati. Allah ka dubi al'umma. Allah muna tawassuli da wannan wata mai albarka, da wannan lokaci, da wannan taro. Allah ka kiyaye al'ummar Annabi Muhammad. Daidaita lamuran abin da yake faruwa nan Allah ka tsayar mana da shi. Wannan yara namu tududu da suke an ji an yi garkuwa da su, Allah ka fito mana da su. Ba za mu gushe ba muna ba waɗanda suka tsere su shawara don Allah, don Allah, don Allah muna roƙon Allah in wani abu suke nema Allah ka ba su dukiyar da suke nema, ka ba su jingim yadda ba za su je suna kama mutane ba. Shi kan shi kama mutane ƙaramin aiki ne a gama rago zai iya ne. Rago zai iya ɗaukar mutum ya shiga gari ya kamo wani ya je a ce wallahi ba rago ba zai iya ba, shi ma duk aiki ne mai wuyan tsiya. Aiki ne mai bala'in wuya. Allah ka ba su abin da ya fi haka sauƙi su samu dukiya su bari. Waɗanda suke riƙe da mulki Allah ka ƙarfafa zuciyarsu su gane bala'in da ke gabansu. Dan musibar ba ƙarama ba ce. Mu ci gaba da addu'a duk wanda ke riƙe da wani abu tun daga Kansiloli, ciyamomi, gwamnoni, mi ta musu addu'a, mi ta addu'a, mi ta addu'a. Kar ka ce za ka tsine, don in ka tsine abun ma da ke gaban su ya ishe su. La tanal mukalluqina fatantu la'anat ala anfusihim. Duk wanda yake cewa za a tsine masu mulki, wai kuma da karatu yake faɗa, ƙarya yake, wallahi ƙarya yake. To yanzu mai gidan kuma da yake zalunta matarsa ba, shi ma zai a zo masallaci a tsine mishi. A zo masallaci a nemi mai cutar matar shi ma a tsine mishi. Wanda ba yi wa 'ya'yan shi adalci ya ki sa su a makaranta ba su na yawo, shi ma a tsine mishi. Shi ma ɗin da ce a tsine mishi. Wannan addu'a wanda ya hau doki ya dinga dukan doki na zalunta shi ma a tsine mishi. Kai ma na ta mashin ɗin kamar kai ka kurba mata da gudu kana ba ta wuya ka saba wa Allah. Ni'ima ne Allah ya baka, ko sai ka zo ka halaka mashin ɗin yau da yake ganin iska ne. Da ƙyar mutum na motar. Motar ka ba ta wahala. Wato duk ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, duk ni'imar da Allah ya baka ba a ce ka ci mutuncin ni'imar ba. Don na tambaye ka ni'imar da Allah ya baka. Za ka ga Allah biyo shugabannin, biyo ƙasar mu addu'a, biyo gwamnonin mu addu'a, biyo shugaban ƙasa addu'a. Allah ya buɗa musu ƙofar da za su iya kawar da wannan abu. Wallahi ɗan uwa, kar ka ce ai da gangan suka yi, ai da gangan suka yi. Wannan da gangan ɗin, yanzu nan sai wani ya zo ya lallabo ya ce, malam, da Allah ina sauri ne, da Allah ga 5,000 ɗin nan aka yi masallaci, wajen gudunmu masallaci ne, kawai ga kawai ga, su ba wasu ganka ba za ka hau. Wallahi ba za ka hau. Ko za ka hau ƙarshe ka ce, kai, to tun da masallaci ne ya nemi mai buƙata, zai fita zauna da wata 1,000, ko kuma kila ka riƙe buka ga ɗaya, tunda ba wanda ya gani, ba za a yi haka ba kar wannan. Wato, ka kalli halin abin da Allah ya ɗora wa ɗan adam, kai masa addu'an Allah ya bashi ikon iya. Shi zunubi shi ne. So da haka ba wai magana ne na sun ƙi, sun ƙi, sun ƙi, mun yarda sun ƙi, amma mu kuma kar mu tsine musu. Dan ba wanda aka ba shi lasisi ya tsine wa wani mai shugabanci. Ba ba ka dama. Ba ma ka dama ne ka zo ka duba duniya duk wanda ya saba wa Allah ka ce ya tsine maka. Sannu ne ta tsine. Duk wanda ya saba wa Allah ka ce ya tsine, duk wanda ya saba ka koma ka tuba wa Allah ka bar naka abin da ke kanka Allah ya baka mafita. Abin da ke kanka Allah ya baka mafita. Ba wai dole ne kowa tsatsarka ne ba. Ba muna cewa ne su shugabannin su yi daidai ba. In ba su yi daidai ba su yi ba, amma mu roƙi Allah su yi daidai. Allah ka gyara lamuran. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da duk waɗannan halittun daban-daban, mai tafiya sa, mai tafiya da ƙafa, mai tafiya. Allah yana da iko akan ku. Laqad anzalna ayatin mubayyinat. Allah ya saukar da ayoyi mubayyana, bayyinatun da wala yahdi man yasha. Allah ke shirye da wanda ya so ya shirye da shi ila siratal mustaqim, zuwa hanya da to kai mal. Wallahu yahdi man yasha ila siratal mustaqim. Allah shi zai dora wanda ya so ya aiki da ƙwarai. Dan haka wallahi kar ka je kana damun kanka. Ka koma waje dai kai addu'a. Kai dai kullum in gari ya waye addu'o'i da wurdai da ake yi na a samu mafita to kai ta ƙoƙari. A wurdin safe, wurdin yamma, kwanciyar dare, duk wannan kai ƙoƙari kai za mu rubuto waɗansu Allah ya zama ci gaba da ɗora ku akai akan wanda yake da shi ya ƙara.
Allah saka.
In Allah da za mu ɗan zazzafuro waɗansu wanda abubuwan da muke da su ku riƙa ƙarawa akan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dan ba mu da abin da ya wuce addu'a.
Gaskiya ne.
Wannan musibar ba abin da ke illa addu'a. Addu'a ne kawai zai ba mu mafita akan irin wannan halaye. Malam, abu ya kai ba a wannan zamani mace ta je ta nemo yan kidnapping su kama ta ta ɓoye. A yi kidnapping ɗin mace kuma da saninta a yi ciniki da mijinta. Mijin ya biya a karɓo ta. Mace ta kai kanta wajen yan kidnapping a nan a Kano aka yi wannan abu. Wanda aka yi nasu suna ji, kila ma ita ma tana ji tana kai. So da haka mace ba ta kai kanta a kidnapping ɗinta, mijinta ya biya. A nan ranar wata juma'a nake bayani kanin da ya sa aka yi kidnapping ɗin wai aka ɗauki wan kuma wallahi tallahi in kaga ya ci wannan shi, in kaga ya sha wannan, ya gina mar gida, ya ba shi jari, Akwai su da ya je cika ban da masara ko buhu ɗaya bai ɗauka, amma ya kira aikin naku suka kama. Ina bayani da wata juma'a wani ya miƙe ya ce ni ina na san abin da a nan masallacin wannan suna da yau ne magana. Wannan zamanin wanda ya kai ka haka mai baka abinci za ka buge shi, ai ka ga gara saniya da kai. To ita saniya akwai na he o i wul e ko yana ta ihu tana bin ba wani wuri he ita ba ta san wuri he ko wuri ka ba. Ta san dai kana kai ta wajen abinci da abin ka. Duk wannan abu da kake he a rayuwa ina wanta. Abu ɗaya ta sani kullum ka da ita za ka kai ta wajen abinci. Za ka kai ta wajen shan ruwa. Don haka ta yarda da kai ba za ta yi maka komai ba don kana kai ta wajen abinci, kana kai ta wajen abin sha. Amma yau ɗan adam gashi mai bashi abinci, mai bashi abin sha bai ƙyale.
Ta fi tunani.
Kaga wannan ba ta fi tunani. So na kai ɗan adam dole ne mu dawo mu kalli wannan lokaci da ya ne. Wal Ubangiji Allah ta'ala shi ne maɗaukakin sarkin da ke shiryar da wanda ya ga dama, ya halakar da wanda ya ga dama, kuma yana da iko a kan komai. Don haka ‘yan uwa, muna roƙo da babban murya wa duniyar mu na musulunci, mu yi haƙuri mu koma zuwa ga Allah, mu gyara lamuran. In baka da shi, ba kai kaɗai ne baka da shi, kana da buƙata, kowa ma yana da buƙata. Haƙuri ake abu abubuwa har su kai yadda za su kai. Wallahi ƴan uwa, mutane da yawa sun gabata wanda a kan su ci haram gara su mutu, a kan su ci haram gara su bar duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye. Ila siratul mustaqim. Wa yaquluna
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wa yaquluna, zaka ji suna cewa amanna. Kullum munafiki zaka ji ya ce amanna. Allah, Allah kar ka halice mu munafikai. Allah ka wanke zuciyar mu, ka raba mu da munafici. Mummunan abu wajen musulmi, musulmi ya zama munafiki. Mummunan abu ke. In ka zama munafiki ka lalata rayuwarka, Allah ya tsare mu. Munafikai zaka ji sun ce mun yi imani billahi da Allah. Wa bi rasul, mun yi imani da Annabi Muhammad. Wa dana wa mun bi Allah, mun bi manzon Allah. Sun mai yanta wannan fariqun minhum min ba'da zalika. Bayan imani, bayan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. So daga cikin wanda suka yi wannan kalmar kuma daga baya sai ka ga minhum ba da zalika, sai ga yadda wada sun kau da baya, sun karkace, sun fita kuma gaban bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya ce ya yi imani, yanzu Allah ya wa ya ce ya bi Allah, ya bi manzon Allah, sai ya dawo kuma ya je ya kama wani ya kidnapping ɗinsa, ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah? Ina maganar imani? Ba. Wanda ya ce ya yi imani ko sata ba zai yi ba. Mai imani baya sata, mai zina baya sata. La yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. So da haka lokacin da kake